Oh, Jen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan ɗauko muhimman batutuwa don yin bayani a kansu. Haka zalika muna yin fashin baki da kuma wayar mutane kai abin da ya shige musu duhu. Shiri ne mai ba kowa yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko zagi ko cin zarafi, wani lokaci kuma har da taɓa shaksiyar mutum ba mu yarda da ita ba. Amma kuma muna tsage gaskiya ko mi ɗacin ta ba tare da la'akari da ta yi ma daɗi ko ba ta yi ma daɗi ba, Malam Shamsu.
Na wannan gaskiya ne.
A cikin wannan shiri muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata tare da yin hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya wayanda suke aikowa da tambayoyi ko ƙalubale ko sharhi nasu na kansu, wani lokaci har da ma masu comment section, yan comment section masu yin fatan alkhairi da yabawa da jinjinawa, wasu kuma masu yin zage-zage, duka sai da ku. Akwai kuma masu tallafawa don ganin shi wannan shirin ko da yaushe ya zo gare ku, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila Akwai Ali Mai Zinari na Gwagwalada, akwai Alhaji Ahmadu Gari Mai Mota na Kaduna, akwai Alhaji Ayya Baban Yara, da kuma babban yayanmu Alhaji Hali Custom Sokoto.
na garin Gusau.
Muna mika godiyarmu ta musamman ga dukkanin mutanen al'ummar jihar Kano a yare da manya, haka zalika mutanen Katsina, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kaduna, Abuja, Nasarawa, Neja. Haka zalika Bauchin Yakubu da Gombe, Jigawa, Shansu, duka mutane na wannan yankuna mu ne muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Akwai mazauna kudancin Najeriya gaba ɗaya, su ma muna musu fatan alkhairi. Da duk inda ake ganin wannan shiri da masu kallon shirin, muna muku fatan alkhairi. Kamar ko da yaushe ina tare da wanda muke gabatar da shi wannan shirin tare da shi, wato mai ɗan walkin bugun runji, Shamsu Taso Shagon Hassan Niga. Shamsu Shagon Hassan Niga, mune muka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ma ina farin cikin da kasancewa da kowa a cikin wannan shirin ko kuma daidai wannan lokacin.
Godiya ta musamman ga kamfanin Jens Ice Cream waɗanda suke tallafawa don ganin cewa wannan shirin shi ma ya zo gare ku. Kamfani ne na ice cream kala-kala wanda hukumar tantance lahiyar abinci na ƙasa take ta tantance shi kuma ta tabbatar da cewa suna samar da ingantaccen yogurt. Yanzu kafin mu ci gaba, ina amfani da wannan dama domin wato jajantawa ga ɗaya daga cikin matasan 'yan damben Najeriya wanda ya samu ibtila'i tare da nema masa taimako, wato Dogon Carki, wanda za mu ga bidiyonsa ko hotonsa wanda ya samu ƙasan wannan bidiyo.
Insha Allah.
Dogon Carki matashin ɗan dambe ne mara tsoro wanda ya ba da gudunmuwa sosai daga ɓangaren Jamus har ɓangaren Gurmada. Lokacin da yana Jamus ana kiran shi Dogon Carki. Ya kuma canza sheka ya koma Gurmada, a wannan lokaci ake kiran shi
Dogon Bahagon Mai Takwasara sosai na
wannan. Wannan yaro ya haɗu da ibtila'i na hatsari inda cinyar shi ta kare, kuma yanzu haka hannunsa na dama nake gani, na hagu ya shanye, ba aiki yake yi sosai ba. To wannan jarabawa ce, ɗan adam shi baya rabuwa da jarabawa ko da yaushe. Kuma shi wannan yaro lokacin komawa asibiti ya yi shansu. Har ga ƙarhen kana ganin ya hito Limbo akan babu kuɗi.
Na ga ƙarfen, na gani. Babu kuɗi na
Babu abin da za a kai shi asibiti.
Wallahi abin tausayawa.
Ya kira yana kuka Don girman Allah a yi shiri a taimake shi, a roƙa mishi jama'a.
Abin ba magana.
Lokacin komawa asibiti ya yi, bai koma asibiti ba, ana ganin ma kafar tashi ta fara rubewa. To saboda haka muna roƙon ilahirin Jama'a na faɗin duniya masu kallo, daga ɓangaren Jamus kake ko Gurmaɗa ko kudu kake ko dan babu ruwanmu kake, don girman Allah ku taimaki wannan yaro.
ko ina Sosai duka. Duk abin da Allah subhanahu
Duk abin da Allah ya hore, kada ka ga ₦500 gare ka kaga kamar ta yi karanci.
Ta yi kaɗan ne.
To ko wallahi 200 ce, akwai account ɗin da za mu sa, ku taimaka. Duk abin da an ka tattara za mu kirawo yaron nan ko mu yi tattaki in je ɗaki takwas garin su.
A tabbatar da cewa an karɓa ya shiga hannun shi, kuma kuma da kuka ba da kayan ku Ku gani insha Allah.
A tabbatar da cewa ku gani. Wannan haka yake, Shamsu.
Wannan ita rayuwa dama haka take.
Don girman Don Allah.
Idan ba ka mutu ba gama halitta ka ba. Shi dai bai san da wannan ba, da haka Allah Ubangiji ya kiyaye mu game da kaddarori alfarman manzon Allah.
Wannan bai sani ba, bai san haka zai ta faru da shi. Amin ya rabbi. To sunan yaron dai Dogon Carki, sunan shi na ƙwarai a Abubakar Hassan Shamsu, sunan shi kenan na gaskiya. To saboda haka don Allah Eh, ga account number nan za mu sa muku.
Kake dan ɗaki takwas ne kenan. Allah.
Wanda ya turo, ya turo tela, ya turo ta ta WhatsApp. Duk abin da aka tattara za mu ba Dogon Carki ya je ya rage raɗaɗi, ya nemi lahiya. Account number ko Shamsu ita ce ta GT Bank, 0460559156, 0460559156, Shehu Aminu Kajiji, GT Bank. Wannan ita ce waɗanda duk yake da niyyar taimaka ma Dogon Carki.
Kuma ga ta nan insha Allah a
Eh, za mu kuma an rubuta, ga ta nan kuna gani. Shamsu, za mu je kan da mu ta dawo tumbin giwa jalla babban Hausa mai dala da Goron Dutse, yaro ko da mi ka zo an fika. Kuma da gaske ne?
Eh, gaskiya daidai gwargwado. Musamman dai mu dai akan abin da muke magana.
Akan dambe.
Yawa, to wallahi tallahi sun zarra.
To Shamsu, za mu je can ne domin mu yi wato sharhi akan damben da ya gabata jiya.
Wannan gaskiya ne.
Tunda mun yi hasashe. Bari mu gani inda Shamsu wato ya ci ƙasa da inda ya dawo ya samu daidai. Ka faɗan bici da NPC, ka ce baka cewa komi.
Ya ban cewa ina.
To da bata ba da ya kisa ba. To ba haka wani madan da ka dan gurma da dan ƙasa ai kai hasashe kai ne.
Anya ban hasashen shi ma.
To a damben dai jiya, bari mu kawo muku cikakken sakamakon shi wannan wasanni. Da shi Bahagon NPC, shagon NPC da kafi dan bici, wannan damben an tashi can jaras, babu wanda ya buge wani. Sai dambe inda Bahagon Ramadan ya sa daga ɓangaren Jamus ya samu nasara kan Gurma da ɗan ƙasa daga ɓangaren Gurmada. Shagon Boka na ɓangaren Kudu ya yi alwashi ya cika kan Dogon Ɗan Tagaye, inda ya buge Dogon Ɗan Tagaye a turmi na biyu ne ko?
Eh, insha Allah.
Haka zalika a dambe na gaba, Manu Shagon Garkuwa da shi da Aljanin Bahagon Nasarawa sun yi canja shi ma wannan damben babu kisa.
Aljanin
Sai Dogon Bahagon Zayyanu a Jiniyo Ramadan da shi da Dogon Shagon Idi, shi ma wannan damben bai yi kisa ba. An kuma sa zare tsakanin shi a baran Isa Kasa da shi da Dogon Bahagon Zayyanu, inda an kai turmi uku masu kyau, shi ma wannan damben bai yi kisa ba. Daga nan kuma wato Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus ya samu nasara kan bakin kare na bayan dogo, wato Bahagon Mai Takwasara, inda ya cake shi a turmi na farko. A dambe na uku na ƙarshe kuma, Autan Mamman Raba Gardama ɗan Sanyi na ya sha da ƙyar hannun wato Yahayyan Tarasa, inda ya yi kwaɓin lakan mai naka da kuma ya yi kwaɓin lakan shago. Da yake shago shi tsaye ka kwaɓin abi ta bai tangadi. To ya dai kwaɓin lakan mai naka da ya yi sau uku inda ya dace mai gehen baki, amma dai Autan Mamman ɗin bai faɗi ba. To Shamsu, bari mu bi wannan damben daki daki kamar yadda mun kai magana shi da Dogon Ɗan Tagaye da Shagon Boka. Ka ce dambe ne wanda kowa na iya buge wani, baka ba kowa ne wani percentage ba.
Kuma musamman na duba da cewa kaga da irin kwarewa da kuma da kwarewa ba ma zan ce ma training dai. Wancan gaskiya ya fi training. Shagon Boka, saboda ne saboda Kano Tun cikin azumi yake, Kano suna training.
Tun cikin azumi shi kai wallahi.
Wani maza zan iya cewa kullum ko suna training. Wanda shi kuma a dambe idan ba Kano ba, ba ka tabbaci na dole dole yanzu ka ce dan dambe na training.
Gaskiya.
Can ne ake kiyayewa da tabbatar da dan dambe yana training.
Wannan gaskiya ne.
Wanda shi yake tabbatar da cewa babbar jami'a ce, ba wai ta baki ba. Za ka zo kana ta cika baki, ai kai a dambe kai an a gani a ƙasa sai Kano, wallahi tallahi.
Damben Dogon Ɗan Tagaye da Shagon Boka, ya performance ɗin Dogon Ɗan Tagaye yayi abin a zo a gani ko kuma?
Sosai sosai, ya yi abin a zuwa gani wannan. Ai da ma wannan wasan dama ai haka ya kamata ta zama. Ba wai a bige kare babu abin nan ba, wanda kuma shi Dogon Ɗan Tagaye idan ma har zai kalla da kyau da kyau, to zan ce ya ji Ya zai je ya gyara ne. Saboda wanda ka dai dambe da shi bai san shi ba. Ba su taɓa damben ba.
Ba su taɓa ba.
Yanzu aka fara kuma daidai gurgudu kowa ya bigi wani. Inda me muke tunanin mu gani gaba in an zo za mu ga wani abu cikin gyara. Don haka mu muke tunanin cewa idan dai na yi dambe da kai yau, ka bige ni, zan ga wanda mai kuskure ne, bari in ƙoƙari in gyara.
Wannan haka.
Wannan to gaskiya dogon ta gaye ina jinjina mai ga wannan.
Dambe tsakanin Jiniyo Ramadan da Dogon Shagon Idi bai kisa ba. Kuma kamar yadda ka yi hasashe, an dai ta tsallake-tsallaken buhu.
Wallahi na san wannan dan bai zai kyau ba. Saboda shi Dogon Shagon Idi damben shi, lamarin damben shi sai a hankali ne kawai.
Tau. Dambe cikin waɗanda sun kai shawa sun kamar Aljanin Bahagon Nasara da
Malam Shagon Garkuwar Cindo yau wato. Shi ya kai dambe sosai shi kuma dama na expect ne haka wallahi.
Dambe
Idan dai ba ma kisa cikin su.
Babu.
Musamman da shi ma bisa ga tsakani da Allah ƙarya ke ko baka wani Allah kace yana gudu ga dambe.
Gaskiya ne.
Bai gudu.
Yana tsaye da kafa.
Yana tsaye da kafa.
Kwaɓin laka mai
Sosai. To, shi kuma Aljanin Bahagon Nasara shi ma yaro ne mai tactics na dambe kala kala.
Gaskiya ne.
To gaskiya damben su
Ya dan tattaɓa Manu ma dai.
Ya tattaɓa Manu duba da cewa daman Manu bai cika bashi matsala ba gaskiya.
Gaskiya ne.
To wannan gaskiya 100%. Ya biya. Wallahi ya kyau.
Sha'aban Baran Isa ka sada shi da Dogon Bahagon Zayanu Shamsu. Wato irin abin da ake sa ran a gani ga shi wannan dambe Shamsu. A Sha'aban ya tsaye da kafa kuma ya sara an sare. Ka sa ran damben bai baka mamaki ba je ga yadda shi Sha'aban din ya tsaye da kafa an kai ta kare da shi babu gudu ba ja da baya.
To gaskiya
Ko ya saurari program din mu ne jiya wai?
Gaskiya ne abin ya daure.
Da ya na kira Sha'aban ɗin ban ma bai daga waya ba, yana shirye
Gaskiya a jiya din yayi ƙoƙari sosai ga yadda na dai ni dai na ga damben. Ya ƙoƙari na yaba mai.
Gaskiya ne.
Kuma daman mafi yawa idan ka ga haka, to kenan an ɗauko hanyar gyara, duba da cewa shi yadda ko kala wani ɗan wasa ne, to gaskiya muna kyautata zaton cewa in dai ya gyara, to insha Allah kudu ko sun samu wani babban jarumi.
Gaskiya ne, saboda hankali ba akwai zati, akwai ƙarfi kuma.
Komai akwai.
Eh, wani lokaci kawai irin Ahmad Makera ne ka ci da shi ya
Komai. Ka tsabne da shi ya shi yasa ka je na gaya ma.
Ko kayan da an kai mai nan ƙauyen Shanga yan bashe ne nan kasan can yan bako kuwa.
gaskiya ne.
Shamsu, damben da kai yi hasashe, duk da na ce ba zan sake magana akan comment section ba da sauransu, na ga wani wanda ya mani zagi irin na maguza ya ce in ubanka ka kashe mutum ka tai ka kashe Bahagon Mai Takwasara da kaso 40 ɗin da ka bashi.
Sai ga shi ko shi dan samu ba.
Kuma ya Kuma ya rance da Allah wallahi sai an kashe Alasan.
Na ce mai saboda ni Akwai wanda na tambaye saboda ni wai ya roki Allah, na ce to su sauran dogowa suke roƙo Allah.
Da rantsuwa ta da komai. To bai gane cewa ba wai Shamsu ya yi magana a matsayin shi wani da dan.
Ya to Yawai.
Shi ma ya yi magana ne akan abin da
Abin da ni nake tunanin zai iya faruwa a ƙasa, na duba performance ɗin kowa ne. Shi kuma shi Allah subhanahu wataala bai da dole.
Bai da dole. Mudiba dambe ya kaya da kasarin shaya.
A ya wuce da nisari.
Tau.
Saboda a ce dan da Bahagon Mai Takwasara Allah ya tuba ko minti 30 ko saka 30 ba suke ba ya haya ya matsa shi ya buge shi. Kuma bugun da na san dai wannan kisan ba a cewa je a dibo ba. Haka ake kisa, shi ake kira kisa. Sannan da ake damben jera Allah ya zo da hatsaniya.
Bai zo da hatsani.
To su wannan jaruman da ka gani su Autan Mamman su suke kisa wanda ake kira kisa.
Kowa na kisan da babu gaddama.
A'a, eh sosai.
Mahi Kowa na yi shi.
Ka'ida ne, amma dai su wa'annan su wa'annan gaskiya kisan su kisa ne kai tsaye. Yana ya ka buga an zo ana gaddama. Saboda kisan da yamma Bahagon Mai Takwasara jiya, na farko dai ya hutar da kwadin Gurmada, ya hutar da kwadin Jamus, ya hutar da shi Bahago Mai Takwasara, ya hutar da kai ne, ya hutar da rafari. Ballantana a ce ya kila ai ya kawo bugu, an yi wannan, an yi wannan, ya kafa, a'a, hannu ya zabga mai kuma ya faɗi. Kaga ba wata magana, iyaka dai wanda aka bige ya tashi ya ɗauki kaddara, da ma haka take. Shi kuma wanda ya bige shi kenan.
Damben Bahagon Mai Takwasara da shi da Alasan. Yanzu ana iya cewa ya koma sabo.
Ya koma sabo, ya koma ɗanye. Yanzu aka fara wannan dambe wallahi, amma a ɓangare ɗaya da shi Bahago zai ci gaba da fara dambe. Idan dai Alasan na san insha Allah daga yanzu kuma abin da zai ɗauka cewa in dai da dambe da wani kila kisa dambe 10 kisa 10. Don ma shi kuma Bahagon Mai Takwasara, ka san wani na da yanayi na idan na ga iskan nan ban da sa'a wani bari in dan daga bayan ɗan lokaci haka sannan to akwai wanda suke haka nan.
Gaskiya ne.
To sai dai in ta hakan ta zo.
Ta.
Gaskiya, amma dai dambe dai yayi dambe duk yadda ake buƙatar dambe ya dambe kuma ya biya, ko ma ya ce ya fi kowane dambe biya ai.
Ta. Dambe na ƙarshe shine kai wani hasashe ka ce ka ba Autan Mamman kaso 60, ka ba Yahayan Tarasa kaso 40, da Yahayan ne ke da kaso mai yawa. Kaga kamar cewa yanayi ya canza, Bari ka sake hasashe.
Na'am.
To kuma sai ka sake hasashe.
Na'am.
Kuma sai hasashen naka da yake Allah shi ba a yi mai dole.
Sosai.
Bai taho daidai ba.
A wani ɓangare ba.
Bai taho daidai ba.
Wani ɓangaren ba, a ba gaba ɗaya ba. Ba gaba ɗaya ba. Idan a da ne aka yi ma auta irin wannan bugun da mangari, ban da shakkun da sai ya ci ƙasa.
Sai ya faɗi.
Amma jiya me ya kai?
Ya canye.
To don haka nan ɓangaren ban samu matsala akan haka.
Ka sa ran damben nan shi zo ma auta haka na yadda ya zo jiya?
Gaskiya ban sa rai ba. Ban sa rai ba. Kuma shi ka san dama dambe a dai taka ne a buga. Sau da yawa ko kayi hasashen kana tunanin wani ga duk shirmen banza ne, ko yaushe ina so mutane su daɗa fahimta ta kowa fa sai dai kai zato da wani abu. Ta Allah ita ce tabbatata.
Gaskiya ne.
Allah shi idan ya yanke hukunci shine tabbataccen hukunci.
Wannan
Wanda jiya kai dai kaga lokacin da shi autan Mamman completely bai kawo cewa mangari na tafa ba. To maganar ne ya taba shi, duba da cewa shi mangari ka san bai da asiri.
Bai da.
Idan saman miyar kuka kake kwana, shi mangari ba ruwan shi da wannan.
Wannan gaskiya ne.
To shi kawai dai da ya ba mashi yayin tarasa, kuma ga alamu ya hayya din ya fara farfadowa.
Eh, gaskiya.
Wanda muna buƙatar haka. Idan ka ce babu irin su Yahaya misali, su Sangom, su wane, a'a, to ba kishin dambe ake bai.
Dambe ya
Ai ƙara a ce an bige gwani ko kuma gwani ya bige. Idan ya bige, dama jarumi ne, gurma da za su yi farin ciki. Idan an bige shi kuma, jarumi ne, jamus za su yi farin cikin nasu ya bige jarumi. To gaskiya duk wanda za ka ga bai son taso irin wannan nan, kawai dai ihu ne kawai na su na wani bawan Allah nan ma wanda ke da koyo shi duk abin da zai bai ba zai iya yi ba sai ya nuna lamari na hasara.
Gaskiya ne.
Wannan ne.
Bari mu duba jihar Katsina. In mun ka tsallaka jihar Katsina, an yi wannan damben da muka kawo yadda ka yi hasashen cewa Sangom ka ba shi kashi 60, ka ba Silaka
A'a, 45, 55, eh, sosai.
To damben ma dai a taƙaice dai ya zo shi ma bai yi kisa ba shan su.
Na'am.
Ga wannan bai rasa nasaba, kila Silakan ya ki tsayawa ya tsaye da kafa a yi wannan buge-bugen.
Ai da ta kare da mamiya da mai.
Wannan gaskiya ne.
To gaskiya can ma da nan ne ya min. Amma dai me
Damben dai bai yi kisa ba.
Allah ya sauwaka. Wato ka gane wani lokaci ko a jiya bayan an gama na zauna ina tunani, abin ya daure min kai, yana dariya da sauransu. Na ce to ni fa akwai kafin ma na jiyan, shekaran jiya a Bahagon shagon Bahagon yan sanda.
Bakin Bahago.
Bakin Bahago.
Karami.
Sun yi da Sangon. Jiya an yi da Silaka. Ba kisa. To ni nan abin da nake yi ma Sangon fata ya gano cewa ba shi fa ba kowa ba ne ba, Allah shine. Yana yaron daga lokacin da ya bige Allah sai ya bige Alƙanan Bello, rayuwar shi ba shi ta shi fa ba wai sa'a ne Allah ke bashi, a shi kawai jarumtaka dole ma ne ta kasance haka. To yau wanda ya bige Alƙanan Bello ya bige a Alasan ya bige Dogon Messi, yanzu an dawo an zo sai gashi Dogon Messi ya bige shi, Silaka ya bige shi, ya dambe da Bagon 'yan sanda babu kisa, kuma ya dawo ya dambe da Silaka babu kisa. This is a lesson na cewa ka duk yadda akwai 'yan dambe da yawa fa da ke haka, idan mutum lokacin shi na bige yake babu ta. To amma ni dai tarihin dambe ni dai mai cika baki ne, ban taba ganin ma ko wanda kwatanta abin da Sangon yake ba. Sangon ta kai idan ya biyo ko garkwacin da aka tara bai iya duka da abin nan ba, ya ce maka irin gaisuwa nan da ake zuwa na shi, a'a, shi ya wuce kuwa ya zo nan yanzu shi Sangon ana tada shi ba hagon da mana yaji cewa ba hagon mana ya mai ƙarami, wanda a dambe ya riga ka, ya fi ka shekaru, ya fi ka kwarewa da komi. Wannan lokacin da ka samu dama duk wanda ga yana lokaci Allah ne ke ara mai. Tunda ai ba son ranka ne ba, kana cikin lokaci kwatsam sai a zo aka kai sanyi, kuma ba lahin ka ba ne ba.
Bahagon Sanda da shi da yar mage sun yi can jaras, babu wanda ya kashe wani, amma dai an yi cinkuna ma kwaɗo wurin nan Shamsu, an ce amma yau za a samu su kuɗi sai dan biya ya kisa.
Lokaci ne. Eh sosai, lalle na ga.
Bai sai an faɗi.
Na'am.
So wannan kuma shi ma duk wani abu ne wanda shi Allah subhanahu wataala shi ke kaddarowa da a yi kisan ko ba za a yi kisan ba.
Bai da dole.
Wannan shi ne Shamsu. Idan muka koma marabayyar yayan tifa, har yanzu dai babu wani takamaiman bayani wanda ya zo mana Shamsu na wannan damben tsakanin Garkuwar Cindo da shi da Ali Kanan Bello.
Babu shi gaskiya ne da ko mistake. Gaskiya.
Malam Shamsu, amma dai akwai insha Allah dambe tsakanin Lawalin Gilange da shi da Bahagon Alikawo. Kila lokacin da za ku ganin wannan shirin ma an riga an An riga an ƙare.
Kila maybe an gama.
So saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ka ba mai rabo sa'a. Shamsu, za mu dan dawo kan maganar
Kariya da targaɗe. Allah ya kiyaye, idan dama faɗuwa ta duk wanda ya shigo ta zo gani a dambe.
To za mu dan dawo kan maganar irin wannan matsala ta Dogon Carki, Shamsu.
Mu ba da shawara, me kake ganin in ɗan dambe ya yi ƙoƙari, misali yana ɗan dambe wanda yake functioning, ya samu irin wannan jarabawa, me kake ganin ya kamata a ce 'yan kallo da kuma ƙungiyoyin dambe sun yi mishi?
To, na farko, tun kafin da ya komi, su ƙungiyoyin dambe ya kamata a ce suna da wata gidauniya na ko ta kwana, duba da irin wannan lamarin.
Gaskiya ne.
A ɗan dambe yau idan ya samu matsala, yana gidanka yana damben shi. Idan ya samu matsala, kai ya ƙoƙarin kila an je ya ce ɗin shi ka mai da shi gida. To gidan ba za ka ce ko me nashi dole dole ke da nan shi ba.
Wannan gaskiya.
Saboda abin da shi mai gidan dambe ya sani cewa dambe ka zo kai min, biyan ka nake.
Gaskiya ne.
Abinda ka tara in ma masala ka samu, je ka cikin kiyarin ɗin kanka da shi.
Gaskiya.
Ya kamata a ce su ƙungiyoyin dambe suna da wata gidauniya wadda ta ko ta kwana.
Gaskiya ne.
Duba da yanzu haka ƙasa akwai 'yan dambe masu matsaloli da yawa wayanda ya kamata a ce suna neman taimako duba da ƙoƙarin da suka yi. Amma kuma ni babban abin da zai baka tausayi shine ga lamari na dambe yanzu. Duk yadda kai tasiri yau ga horo misali, idan dai ba kila kana da wata hanya, kila kamar damben da ake zuwa na festival din da za a riƙa baka albashi ba. To amma daga lokaci da yawa waɗanda da lokacin da suka bar damben nan, idan ba sun tana da wani abu ba, ƙarshe za a ƙare ne ga yawon gidajen dambe da sauransu.
Wallahi gaskiya Gaskiya.
Ba fa jari ke gare shi can ba, sannan kuma ba wai wani fesho ke gare shi wanda za a ce gashi wata wata za a riƙa baka ba. A kwanan baya Ɗan Liti ya fiddo magana cewa duk wanda ya yi damben sarauta, idan aka zo aka yi damben sarauta ya ƙare, za a bi gidan, in yana raye za a bashi, idan ma bai raye za a ba iyalansa.
Wannan gaskiya ne.
Don tallafawa duk wanda ya taɓa cin damben sarauta.
Haka ne.
To amma ni abin da nake ta tambaya su yanzu, to ai akwai wanda sun yi tasiri amma ba su ci damben sarauta din ba.
Haka ne.
Su ya kamata a yi da su? Zan baka misali, ai Kasim bai kasa bai ci sarautar dambe ba.
Gaskiya ne.
Bagon Duci ma bai ci sarautar dambe ba.
Bai ci ba.
Sani Yaro ya ce bai ci ba. Roget ya ce. Ka zo nan har ɓangaren kudu su, to bari mu je mai marigayi Dogon Auta. Auta Sikiru ya ce. Ga sunan fa su inda dan Nufawa ya ce. Ka zo ɓangaren Magurma kai nan, ga ya sunan ba Allah nan da muke tare da shi, Dan Madobiya.
Madobiya, eh.
Eh, ya ce. Akwai yaƙin da bai ba.
Akwai, za a kawo masa wannan hira da Dan Madobiya ya yi wata babban magana.
To don Allah dan Allah a fahimta.
Ya gaya A taimaka musu.
Dan Liti, wannan abin nashi yayi kyau. To ce man ga wata shawara still. Dan Allah a rinka bin wa'annan, ba dole sai mai yawa ba, dan Allah da abin da Allah ya hore a riƙa dan taimaka musu da shi. Wallahi mu da ke ganin su wasu lokuta mu muka san ga yanayin da suke ciki.
Wallahi gaskiya ne.
Dan haka ni dai daman dai ina muku fata ta gari, musamman dai gaskiya shi dai Dan Liti. Saboda akwai wasu abubuwa waɗanda daidai gwargwado shi ke zuwa da su, wallahi sai dai wani gari ne ya kwaikwaye shi.
Gaskiya ne.
To don haka don Allah a dan rinka duba irin waɗannan yan dambe, ba ko yaushe ba kuma ba kullum ba. Yau an yi tallafi an haɗa ma wani kaza, wanda ƙungiyar Sarki Dan Isa can kwanan baya na san sun yi wani taro inda suka kira manya manyan yan dambe aka ba su tallafi.
Kwarai da gaske.
To ba wai wannan gidauniya ba, ko ina ya zama cewa akwai irin makamancin haka nan.
Gaskiya.
Wanda insha Allahu nake kyautata zato cewa ga wasannin da suka yi za a samu dace. Yau idan Garkuwar Cindo ban dambe, waye kake da tabbacin cewa zai gashi zai bari ka bashi kaza? Babu. Idan yau wane suna da yawa ma dai ai. To don haka dan Allah ƙungiyoyi, haka zalika 'yan kallo irin waɗanda Allah subhanahu wataala ya musu hali. Wanda ka san wane, na san ya yaƙe shi da sauransu. Idan dai Allah ya sa kana da abin da zaka iya taimaka mai, ko ya yake kaɗan, kamar yadda shi muke magana ga Dogon Carki nan.
Wannan gaskiya ne.
Ko ya yake kaɗan ka ba mutum, wallahi tallahi Allah ya sa mai albarka, kuma an iya zuwa kaɗan ita ke tare da yawa. Ai ba lalle ne a samu da yawa lokaci ɗaya ba.
Gaskiya ne.
To duk yadda abu yake kaɗan ka ba mutum zai ji daɗi. Ba zan manta ba, kwanakin baya kaɗan Sa'idu dan wasu gu ka samu mai wasu kuɗi ga wasu abin nan ɗin shi. Ranar sujada kawai yana ga ƙasa bai kai ma ba. Yayin da yana halin da bai iya yin wani abu tabbaci wanda zai iya kawo ₦500 ma a rana.
Kuma gida ma yake son ya je.
Kuma gida yana so ya je gida. Sai gashi ka ɗauko mai bandir bandir daga abin nan amiga mai ranar sujada kawai ke bai ba.
Wannan gaskiya ne.
Wanda zai bar manta ba ƙwayar da ya je gida ke ce ma yanzu haka ma ya dan samu kan rago ne an gyara.
An gyara shi.
Ana da
Ya samu kan rago da shi da iyali ne ce an daɗe ba hadu ba ne ce to Kai ma wanda ya baka su addu'a haka yake.
An jima ba hadu ba.
Shamsu, muna fatan Dogon Carki zai samu shi wannan tallafi, musamman mutanen mu na Saudiya, Nijar, Libya.
Nijar.
Gaskiya kuna ƙoƙari wurin irin haka ta taso.
Wallahi Sosai.
To za mu rufe wannan tabarmashi wannan shiri a daidai wannan lokaci, Malam Shamsu.
Kuma da
Mun gode da muka ba mu dama kai mana waɗanga muhimman bayanai. Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin ya Allah, amin amin.
To a madadinka ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.